Subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon littafinmu mai suna Zara 'yar Amana, wanda F.A. Ya'u ta rubuta. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mahaifin Zara ya mutu. A hankali take buɗe idonta da zatanta a ranta tana faɗin, Allah ya sa mafarki nake. Amma maimakon ta ɗora idonta a kan malam kamar yadda ta suma, sai ta ga idonta a kan wasu suna kuka. Shikenan ya rasu mai sona. Sai ta ji ta tsani duniya, ba ta da kamarsa. Wayyo ni na shiga uku, shikenan babu wanda za ta bugi ƙirji ta ce shi ɗin mai son ta ne. Sai ta ji ta tsani komai a rayuwarta, tana cewa wayyo kaicona. Bayan 40 ɗin Malam Salihu, abokin Malam ne ya zo da wasiyar akan ya ce yana son a haɗa auren Zara da Muhammad, sannan ya bar mata ɗakin babarta kyauta. Daman gadon yayarsa ne, to kuma ba ta da wanda za ta bawa, shi ya sa ya bar mata. Shaidunsu shi ne Dakto da Shu'aibu, su biyu ne. Umma ta hau ta dire, ina wallahi ba ta yadda Muhammad a ce ya auri Zara ba. Tun tasowar Zara, Muhammad yake son ta, sai dai sirrin da mahaifinsa ya ɓoye ya sa ya kasa bayyanawa, don gudun wani abu ya tabbatar da shi ya bayyana babansa ya rasu, ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Aure kam an sa rana, komai an ma Zara. Muhammad sai rawar ƙafa yake, wai shi ango. Abin da Umma bata sani ba, yadda bata son auren Zaran ma, haka ba ta so ta yi wa Muhammad ɗin. Haka ba ta so ta ganta tare da Zara, ba ta son ta gan shi tare da Zara. Haka in ta ga ya zage yana yi mata kalaman soyayya ko yana ƙoƙarin faranta mata, har mamaki take. Wato shi namiji bai da kunya ko kaɗan. Ya ma manta ita ƙanwarsa ce. Ita in yana wani abu kunya ma yake bata. Saura sati guda aurensu da Muhammad, har mamaki take, wai ita za ta auri yayanta? Ko ya za su zauna da Umma? Ko za ta so zuri'arta? Ai ke ma kin san ba za ta taɓa so ba. Muhammad ya tafi Zaria don karɓo wasu takardunsa. Zara na kwance, Umma ta shigo da sauri, ta tashi zaune. A ɗan tsorace ta tashi, don ita bata taɓa ganin zuwan Umma ya zame mata alkhairi ba. So nake in roƙe ki alfarma, ki taimake ni, ki bar min gidan nan don Allah, ki daure ki bar mana gidanmu, ki taimaka ki bar mana zuri'armu ta huta, don Allah ki bar ni na ƙarasa rayuwata cikin jin daɗi. Ina tabbatar miki in kika ci gaba da zama da mu, tabbas ni ma ciwon zuciya zai kashe ni kamar yadda ya kashe mijina. Ta durƙusa tana hawaye, wallahi Zara na tsane ki, ki daure ki sa a ranki, ki cire a ranki kin taɓa rayuwa da mu Zara. Ta miƙe, ba sai kin roƙe ni ba, zan tafi insha Allah, insha Allah zan yi abin da kika ce. Har ta kai waje ta dawo. Au, don kin ga ina roƙonki shine za ki dawo? Takardu zan ɗauka. Ta ɗiba da na ummanta ta bar gidan gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwarta ta tushe, ta manta da kowa da komai. Ki daure ki mance kin taɓa rayuwa da mu, abin da take tunawa kenan. To ya za ta yi ta manta da su?
Ki bar Kanon kawai. Ta bi shawarar zuciyarta. Sai ta tashi tana sauka a adaidaita ta samu ta je wajen mai lodi yana faɗin Kanya Ɓaɓura Magarya. Ba tun yau ba tana jin ana cewa Magarya Nijar ce. Zuciyarta ta ce to me zai hana ki bar Najeriya ɗin tunda kowa ya ƙi ki a cikinta. Ta amince da zuciyarta, don haka kawai ta shiga. Ta shiga. Hatsari ya faru ne daidai lokacin da suka wuce Kenya. Wata mota ta tunkaro su, mai motarsu ya yi ƙoƙarin kauce mata, sai dai me ya kasa, ya yi daidai inda ya daki wata bishiya. Bai ko shura ba, yayin da dama daga cikin motar waɗansu suka mutu, waɗansu suka ji raunuka.
Waɗansu kuma ba su san inda kansu yake ba. A cikin waɗanda ba su san inda kansu yake ba har da Zara, don ta yi mummunar buguwa, ga karaya ƙafa da hannu, banda jujjujewa da ta yi. Kai tsaye asibitin garin aka kai su. Abin ya fi ƙarfinsu, taimakon gaggawa kawai suka iya ba su. Aka wuce da su asibitin koyarwa da ke Zaria. Har suka kai su asibitin, Zara ba ta san inda take ba. Sai da Zara ta kwana 7 da barin gida sannan Muhammad ya dawo, ɗauke da tsaraba kala-kala wadda in ka ɗauka tsirari duk na Zara ne, a ƙoƙarinsa na kyautata mata. Da yake da ya dawo ya wuce masallaci ya wuce, ko da ya dawo daga masallacin ya ga Umma ta zubo masa abinci. Iya saninsa duk rintsi Zara ke zubo wa kowa abinci. Bai ce komai ba, zatonsa ko Umman ta sauya tsari. Ya cinye ya bai wa Umma tsarabarta, bai ga. A nan ya ba Umma abinci, duk da haka yana sawa a zuciyar shi yana ɗan zargi, ina Zara take? Duk da dai ya san Zara ta sauya, amma hakan bai sa ta daina ganin girmansa ba. Gami da miƙe tire na kwanon abincin, ya ɗakinta wayam ya ga ɗakin sai ƙura da takardu da ya ga da yadda sai ƙura da takardu da yadda haushi ya ƙara ƙure shi. Iyakar saninsa da Zara ba ta ƙazanta tun tana yarinta, to don me sai yanzu da ta girma? A ɗan fusace ya fito yana tambayar Umma, wai ina yarinyar nan ta shiga ne? Ta ji tambayar kamar daga sama, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta haɗa rai, wace yarinya fa? Umma ta ce, ya ce mata Zara fa nake nufi. Au, ka ce karuwa, haba Umma, haba Umma, inda haba Umma, ai kya rangwanta wa Zara. Yanzu fa surukarki ce. Ta zaro ido, rufa min asiri ɗan nan, Allah ya kiyaye ni da suruka da ita, wannan tambaɗaɗɗiyar yarinyar maras asali. Na ji Umma, yanzu dai tana ina, ina ta tafi? Ta tafi yawon tazubar ɗinta, ka san ta tsotsa a mama. Ya ɗan kaɗa kai, Umma me kike nufi? Abin da nake nufi shi nake nufi. Yau rabonta da gidan nan har na manta. Rabon da na sa ta a idona kwana 7 mun kwanta da ita ba mu tashi da ita ba. Ka san tsintacciyar mage shi ya sa malam ke son ta, amma ita bata san malam da amma ita bata son malam da zuri'arsa. Malam tun da gashi ɗan akwai. Kaga, dan malam kawai ya ce ka aure ta, to ta gudu. Bai ƙara jin batun Umman ba, ya yi waje. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir iyakar ƙololuwar tashi hankalinsa ya tashi. Fatansa Allah isa tana gida. Za'im ko da ya je su ma hankalinsa ya mummunan tashi dan bata je ba tun ranar rasuwar malam. Suka yi suka yi ta dawo, ta ce tun da ran malam bai ba da ita ba, bayan ransa ba za ta dawo da kanta ba gidan su Zafira.
Ya je da Zakiya, su ma hankalinsu a tashe ya sa a nemo ta ko za a ganta, amma shiru. Duk inda Muhammad yake tunanin Zara na zuwa, ya je ba labarinta. Nan ya koma asibitocin da ke garin Kano da police station, babu ko da mai kama da ita. Muhammad ya kasa dangana, a kullum rana ta fito sai ya fita sau uku don neman Zara. Gaba ɗaya ya yi baƙi ya rame. Muhammad da yake fari dogo mai 'yar ƙiba daidai, sai gashi ya zama baƙi ya rame kai ka ce jinya ya yi. Tun Jafar na ganin abin kamar wasa har ya zama babba. Kullum baya iya bacci sai tunanin Zara. Tabbas ko da jikinsa sun amince sun bar Zara, zuciyarsa ba za ta taɓa iyawa ba. Sai a yanzu yake jin haushin kansa. To ma wai a da me ya same shi? Ba shi da buri a yanzu in banda ya ga Zara. Ya sani da wahala ta iya yafe masa, amma zai so ya gwada sa'arsa ko da sau ɗaya ne. Shi ya amince ko da daga sama ta faɗo yanzu zai aure ta. Yau ya yi niyyar zuwa hall ɗinsu don ba ta haƙuri. Ko mai za ta yi mai ya ji zai jure. Yau sati 3 kenan yana jele tsakanin faculty ɗinsu da na su Zafira, ba ya ganin ta. Inda suka fara haɗuwa kullum sai ya je, babu ko su Zakiyyar. Ya sani tana son gurin, ta sha faɗa masa, wataƙil yanzu ta tsani wajen, duk laifinka ne, in ji zuciyarsa. Yau kam lecture ɗinsu gabaki ɗaya ba wadda bai shiga ba, sai dai ba Zara, don haka yana fitowa ya faculty ɗin su Zafira ko zai ga ɗaya daga cikinsu. Zafira ya hango suna magana da wani, ta hango shi ta haɗa rai, bai ma kula da yanayin fuskarta ba. Ya ɗago da gaske ita ya doso, ta ga da gaske ita ya doso. Ta yi sauri ta ce wa wanda suke tare, "Mu haɗu anjima." Ya ce, "Ok." Ta yi sauri ta yi gaba. Ganin haka ya sa ya ɗan yi sauri. "Don Allah Zafira, ba don ni ba, don son ki da Annabi, don girman Allah ki tsaya, ki tsaya. Ka riga ka cuce ni, ka haɗa ni da wanda ba a haɗa ni da shi na ƙi yin abu. Na baka minti 3 zan iya baka. Minti 3 zan iya baka." Ta ja ta tsaya. "Ina jin ka." "Daman Zara nake son gani." Ta ɗan zaro ido ne ta ce, "Me ka ce?" Ya san ta ji, ya san ta ji, bai ƙasa a gwiwa ba ya sake maimaita mata. "Wai wace Zara kake nufi?" Zara tawa mana, wadda kika sani." Ta taɓa baki. Lallai ma kai hankalinka, lallai ma kai har kana da ƙarfin gwiwar kiran sunan Zara, Zararka? Kira ta har kana da ƙarfin gwiwar da za ka kira ta da Zaranka? Me yasa ne wasu mutanen gaba ɗaya ba su da aiki? Me yasa wasu mutanen gaba ɗaya ba sa aiki da ƙwaƙwalwarsu? To ina son faɗa maka burinka ya cika. Zara ta ɓata. To in ma neman ta kake ka ƙara tozarta ta, to sai ka je ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Ta yi tsaki ta bar shi tsaye kamar dutse. Tun da ya koma gida ba abin da yake iya tunawa sai batun Zafira. Burinka ya cika, Zara ta ɓata. Gabaki ɗaya haushin kansa yake ji. Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yana jin zafin Zafira na maganganun da ta yi masa. Da gaske Zaransa ta ɓata kuma a dalilina? Gaskiya ba zan taɓa yafe ma kaina ba. A hankali take buɗe idonta, dishi-dishi da take gani, daga bisani ta ɗora idonta kan fankar da ke wurgawa. Ta maida kallonta gefe, inda ta yi arba da robar jini da ke shiga jikinta. Gefenta kuma wata ce kwance ɗaure da robar ruwa. Hakan ya tabbatar mata da tana asibiti ne. Ta yunƙura za ta miƙe, da sauri doctor ɗin da ke rubutu kusa da ita ya komar da ita. "Yi haƙuri, kina da ciwo ne.
Ta ɗaga ido ta kalle shi, "Sannu ko, ya jikin?" Bata ce komai ba. Kin gaji da kwanciya ne ko?" Ta yi shiru. Nurse da ke baima wata magani ya kira ta, "Sister, ta gaji da kwanciyar, zaunar da ita." "To doctor." Ya wuce. Sai da ya gama round a sauran gadajen yana duba mara lafiyar, sannan ya dawo gadonta. "Ba dai abin da ke damun ki ko?" Bata ce mai komai ba illa ta bi shi da ido. A hankali jikin Zara ya fara kyau. Satinta na 5 kenan a asibiti. Yanayin kulawar da likitan ke bata ya sanya ta ɗan fara sakin ranta da shi. Ya damu sosai akan rashin lafiyarta, duk da ta kula halinsa ne haka, ba wai ita ɗaya yake ma haka ba. Duk marasa lafiyar ɗakin yana yabansa. Sun yi sabo sosai da Dr. Nasir, don har mahaifiyarsa ya kawo ta duba ta. Abincinta da magani duk shi ne. Yau ba shi da aikin safe, na dare gare shi, don haka ya shigo asibitin ne don duba jikin Zara. Zaune yake kan kujera da ke gefenta, suna fira kai ka ce sun shekara da juna. Can ya ce, "Kin ga yanzu kin warke sarai, sai abin da ba a rasa ba. Ina zaton jibi za mu ba ki sallama." Ta yi dariya, "Ai doctor, da taimakonka komai ya yi daidai. In tambaye ki mana." "Ina jin ka." "Wai ko ina za ku je kuka yi hatsarin nan?" Ta yi shiru, can ta ce, "Magarya." Ya yi dariya. "Ashe ma 'yar ƙasarmu ce. Kin san fa babana da ɗan Nijar ne. A wane unguwa kuke a Magaryan?" "Ni ma ban sani ba," ta ce. Ya kaɗa kai. Ba dai kya son faɗa min. To yanzu ba nan ba. To yanzu ba wannan ba. Ba ni number ɗinki, ba ni number ɗin wani naki na kirawo su don su zo su ɗauke ki. Ta yi hawaye, nan ya hau rarrashinta sai da ta yi mai isarta. "Haba Zara, ki yi haƙuri mana. In an miki wani abu ne ki yi haƙuri." Ta share hawayenta. "Doctor, ba ka yi min komai ba wallahi. Tunawa na yi dai cewar ban da kamar ka, ban da kowa sai ni, ba ni da wanda zan bugi ƙirji in kira da masoyina. Shi ya sa ni kuka. Uwata ta rasu, mariƙina mai sona ya rasu, babana ya rasu, ban da sauran wanda zan kira mai sona." "Haba Zara, rashin iyaye ba shi ke nufin ba ka da kowa ba. Sai ka ce mara dangi." Ta yi saurin cewa, "Haka nake doctor, ban da dangi, iyayena ba su da dangi." Ya kaɗa kai. "Ko dai kin bar gida ne ba ki son komawa?" Ta fuskanci me yake nufi, wato za ta tafi yawon duniya. Nan ta ba shi labarin da tun daga wayonta har zuwa inda suka yi hatsari. Ya tausaya mata sosai, ko da ya koma gida ya sanar da iyayensa komai na Zara. Suka tausaya, ya roƙe su alfarmar zai kawo Zaran gidan su amince. Ko da aka sallami Zara, kai tsaye gidansu Zara aka wuce da ita. Da ƙyar Nasir ya sha kanta ta amince, don cewa ta yi ta fi son ta yi rayuwarta ita kaɗai, ba ta son ta takura wa kowa. Kuma ba ta son ta ƙara sabawa da wasu, ƙarshe su guje ta. Karɓa ta mutunci ta samu. Ƙannensa biyar, Fadima ita ce kusan sa'ar Zara, don haka ɗakin Fadima suka sauka duk da ta ɗan girme ta. Yanayin yadda suka yi mata ya sanya ta gamsuwa iyalan gidan sun san darajar mutum. Ko ɗaki ta shige sai Fadima ta kira ta. Tun tana ɗari-ɗari har ta sake ana komai da ita. Duk da dai har yanzu tana ɗingisawa. Haka ta daure komai na aikin gida take yi, duk da kuwa suna da masu aikin yi. Yau suna zaune a falo tun da ta kalli Momi, "Mami, don Allah ki roƙar min Daddy a taimaka a bincika mini kayana gurin police." Ta yi dariya, "Yana jin ki ai." Ya ce, "In dai ba ta da bakin faɗa, ni ma ba zan je ba." Ta yi dariya, "Don Allah Dad, To shikenan, zan duba. Ta yi godiya. Dadi da Mu'allim da ita suka je suna gurin aka buga wa Dad waya, aka haɗa shi da police. A nan ya bar ta ita da Mu'allim ya wuce. Har aka fito da Zara kayanta. Ta yi sa'a yana nan inda yake. 'Yar takarda ce ne ta karɓa suka yi gida. Mu'allim hoton ummanta kuwa kullum sai ta kalle shi na tsawon lokaci kafin ta yi bacci, ji take kamar ummanta ce take kallo. Wani abun da take bata mamaki, bai fice da ɗaya saurayin da ke kusa da ummanta ba, kamar su ɗaya da kamar su da daɗin suna kama da daɗin su Fadima take gani. Sai dai ta kasa yadda da ganin cewa kamar idanunta ke ganin haka, don haka ta tabbatar da batun a ranta ba shi ba ne. Yau Zara sun tafi da Fadima don Dadi ya yi ma abokinsa da ke nan College of Health Zaria magana akan yana son fom. Ya yi sa'a kuwa ya ce za ta zo ta karɓa don ya gaji da zaman da take yi, sai dai ta yi girki ta kwanta. Ya taƙaice komai na karatunta don cewarsa dama don ce mata ya yi damar da ta samu ba kowa ke samun ta ba ta karatun likita. Gidan shiru Nasir ya shigo. 'Yan aikin gidan ma duk suna ɓangaren su. Mami ce kawai a zaune tana kallo. Ya zauna kujerar gefe gami da cewa wash. Ta ɗan kalle shi. Ya ɗan risina. Mami, sannu da gida. Ta amsa, yauwa, yau ina 'yan matan naki? Na je gidan shiru. Ɗazun nan suka fita. Na san yanzu suna hanya. Na san wannan uwar gantalin ce ta ja su. Ta yi dariya, ke dai kai dai kana son ɗora ma Fadima laifi. To ba ita ba ce ta ja su. Aikin Dadi ne ya taso musu. Ya sosa ƙeya alamar jin kunya ya miƙe. Yunwa nake ji wallahi yau. Yau me aka dafa mana? Mutumin ka ne. Ya yamutsa na fuska. Kai Fadima ba ta kyauta wallahi. Ta dariya, Nasiru kenan. Fa ai yau ba Fadima ce ta yi girkin ba, Zara ce. Mami saninta ne kaf ta zata. Mami saninta ne baki ba. Tsaf za ta sa Zara ta dafa don ta san ban so. Oho dai ka dai ji da shi. Allah dan ina jin yunwa ne da ba zan ci ba. Allah dan ina jin yunwa ne da ba zan ci ba. Ka gani, kar ka ishe ni. In ba ka ci za ka iya bar mana abunmu. Baya kwantai. Ya zan yi haka zan tuttura. Duk rintsi Nasir bai cin abincin a waje don shi irin mutanen nan ne masu ƙyanƙyami. Hakan ya sa da sun yi tsiyar da 'yan matan gidan sai su fara dafa abin da bai so, musamman Fadima da ba sa rabo da hatsaniya, sai ta jera sati tana girkin abin da bai so. Yana mita yana buɗe kular, haɗaɗɗiyar kulele ne a ciki wanda ya ji hanta, ƙwai da attarugu. Ƙamshi ya bugi hancinsa. Bai san ya cinye duka biyar ɗin ba sai da ya tsiyaye lemo da ke gefensa, lemon abarba haɗe da madara mai sanyi. Ya ji wani sanyi a zuciyar shi. Ƙirjinsa ya kai hannu don sake ɗibar alala. Ya ji wayan Mami ya faɗa. Mami ya faɗa, ka gani ka ishe ni. Ci kamar ci ba a yi maka dole ba, ka bar min abuna, kin ga abin da suka rage min. Ta ce wai a rasa me za a rage min sai a rasa me za a rage min sai alala guda biyu. Ta yi dariya, ni na ɗauka ma ɗaya ne. Kai dai da baka iya cinye guda biyu, haba ashe ɗaya ne, nake zaton biyu ne. Shi yasa ban ƙoshi ba. Ta yi dariya, gaskiya Zara ta ci tuta, gaskiya Zara ta ciri tuta. Ka cinye alala biyar ka ce biyu ne? Na sara mata. Ya yi shiru. Jus ɗin lemon Mami ce ta. To shi kuma jus ɗin hannun da naka fa? Haba dai Mami. Kai ka ishe ni da surutu, tashi ka tafi.
Da su Zara suka dawo sun ci dariya ai kuwa. Da ya dawo Fadima ta takura masa da tsokana, ya yi dariya, ai duk cikin yunwa ne, kai dai kawai ka ce ka ji daɗin abinci. Eh na ji, ke ma ki yi zuciya ki iya a dinga jin daɗin naki. Ki rinƙa yamutsa mutane abinci kamar magani. Ai ko faɗa kake Fadima ba daga nan ba wajen girki. Yayi dariya, girkin Turawa ba girkin Turawa ba. Suka yi dariya gabaki ɗaya. Tun da Jafar ya sami labarin ɓatar Zara, komai ya kwance masa, damuwa ta bi ta masa yawa. A sannu a hankali yake ramewa, iyayensa sun kasa gane masa. Tun suna faɗa sun koma nasiha, abu kamar wasa sai gashi shine har da kwanciya a asibiti. Ganin yadda ya tada hankalinsa kan ɓatan Zara, ya sa kakarsa da babarsa suka ce asiri duk inda suka je mai magani sai sun ce. Ƙarshe wani malami ya faɗa musu ba asiri ba ne, shafar aljanu ne, ba shafar aljanu ba ne, tsabar damuwa ce. Ganin da gaske za su iya rasa shi, ya sa mahaifiyarsa ta yadda a kan cewa ya auri Zara. Mahaifinsa da kawunsa suka ce ina, su kunya suke ji, ba za su iya roƙon malam ba. Ta ce ita za ta, ummansa ma ta ce za ta je ta ne wadda ummansa ma ta ce za ta je wajen Karima, wadda lokacin karɓar kaya har da ita a gaba-a-gaba wajen rashin mutunci, ta ce za ta. Umman Muhammad ta amshe su hannu bibbiyu. Muhammad da ke gefe bai gane su ba ya gaida su cikin mutunci. Daman mai gidan muka zo nema. Muhammad ya ɗan gyara, Allah sarki, hala ba ku sami labarin rasuwarsa ba. Fatan lafiya kuke neman sa. Suka jajanta gami da musu gaisuwa kafin su ɗora da batun da ya kawo su. Gwaggo har da ƙarfin halin cewa, ina surukar tamu ne, ko tana makaranta? Muhammad bai bari Umma ta ce wani abu ba ya furta, sai yau kuka san shegiya na da amfani kenan. Ai na ɗauka kuɗin masu tsarki. Ai na ɗauka ku ɗin masu tsarki ne, kamata ya yi ku je ku nemi mai tsarki irin ku masu kuɗi. Kun ga irin ku masu kuɗi kanku kawai kuka sani, wato kun ci ƙashin, wato kun ci kashinku, wato kun yi wulaƙancin baiwar Allah nan, yanzu kun lallaɓo don kun ga za ku rasa, don kun zo ƙarasa ruguza rayuwar Zara da farin cikinta, wato kashe mata uba da kuka yi bai ishe ku ba sai kun dawo. To wallahi ku sani, in dai ina raye ni Muhammad, to Zara ta fi ƙarfin family ɗinku, sai dai ya mutu. Cikin fushi da ɗaga murya yake magana, please kun ga, ku tashi ku bar mana gida tun kan in ci mutuncinku. Cin mutunci na nawa kuma, tunda baka duba firfirata ba. Ya tsaki, dan Allah ku tashi, dan na san ba ku da gado a cikin sa. Haka suka bar gidan jiki ba ƙwari. Ai kuwa suna fita Umma ta yi kansa da faɗa. Sunsun ya fice ya bar gidan, dan dai uwa uwa ce, da a ce Umma ba ita ta haife shi ba, a kan Zara zai iya komai, sai dai uwa duk rashin halinta ta fi ƙarfin raini akan. Akan ɗan tudun ƙofar gidan ya zauna, bai san sadda kuka ya ƙwace masa ba. Mami, wai ina yaran nan ne suke? Wai mami, ina yaran nan ne? Yanzu suka yi sama za su shirya. Wai yau birthday ɗin Ismail yayan Salma, na san sarki, to shine za su je su shirya. Kamar ka sani kuwa, daga ɗaga waya ta azazzale su ta tashi su tafi. Ai dole za a je shan zaƙi. Don Allah mom, wai ban yi kyau ba? Mom ta kalle ta, in ji, ai ko gasar kyau ta ɗaya za ki zo. Ta yi dariya, daman na sani ba wannan mu'allim ɗin ba ne ba. Wai ban kyau, amma wai wannan mu'allim ɗin ya ce wai ban kyau ba. Ƙyale shi, baƙin ciki yake yi don shi baƙi ne, in ji Nasir. Ya yi dariya bayan da
Bayan da kilin aka wanke ki kina jaririya, kina jin sa ko? Ƙyale shi, kai kin ji Umma na Zara suka sauko sanye da irin kayan Ummi, sun yi kyau sosai. Ina Ikilimar? In ji Mami. Ta ce wai Zulaihat ce za ta zo ta wai Zulaihat ce za ta zo ta fasa bin mu. To shikenan. Fadima ta ɗauki ɗin da ke kan center table ɗin ɗakin. Mami, mun ɗau aron motarki. Nasir da tun da suka fito hankalinsa gaba ɗaya ya koma kan Zara. Ta yi masa kyau sosai. Mami, sai mun dawo. Har sun kai bakin ƙofa Nasir ya ce ku tsaya na kai ku. Kai yaya, kai yaya, kai yaya, kullum sai ka ɗinka takura mana. In ba zan kai ku ba kwa iya komawa, ba dole kwa iya komawa. A dole suka yarda. Sai da ya gama wulaƙancinsa ya yi wanka sannan ya fito, duk akan niyyarsa don su fasa. Don wani kishin Zara yake ji. Gaba ɗaya suka wuce.
Gaba ɗaya suka hakince a baya. Ya kwa haɗa rai, me kuke nufi ne? Waye direban naku ne? Fadima ta ce, Ummi tashi ki koma gaba. Ta turo baki, taɓɗi Allah ba zan koma ba. Please Anty Zara koma. Wato ni kika raina, kun ga ku nake jira. In na koma gida wallahi ba za ku ba. Zara ta ce Fadima ki shiga a dawo. Fadima ki shiga. Fadima ki shiga gaba. Ta ce a dawowa na shiga. Promise. Ta ce promise. Ta koma gaba. Duk da ba haka ta so ba, haka ya ja su suka tafi cikin farin ciki, suka yi tafiyarsu cikin jin daɗi, hirarsu suke irin ta 'yan uwa. Kash mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shirinmu ku ji yadda za ta kaya tsakanin Zara da Nasir.